Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.
Dogon Buri kashi na 27. A ƙarshen kashi na 26 mun tsaya ne a inda Aminatu take farin cikin ‘yarta ta fara takawa kuma kowa yana son ta a cikin gidan Baba Haladu. Yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. ‘Yar gulbi, in ji Inna, ta fara tafiya, tana cikin ƙoshin lafiya. Koyaushe har likita ya maida zuwanta ganin su watanni 3 ko kuma duk lokacin da aka ga ta kamu da wata sabuwar rashin lafiya. Ummi ta samu cikakken lafiyarta ne da taimakon matar ubanta Rabi'a, wacce kusan koyaushe muna waya da ita. Ina yi mata godiya da addu'a Allah ya bata nata rabon. Takan ce, "Ai maman Ummi, ina fargabar irin tarbiyyar da yaro zai tashi da shi cikin gidan nan. Anya idan na haihu zan iya barin ɗana ya zauna da su Gwaggo Dudu kuwa?" Na ce mata, ni ma na rinƙa irin wannan tunanin Rabi'a, domin duk uwa ta gari za ta guji kar ɗanta ko ‘yarta ta tashi da mugayen irin na gidan Baba Haladu. Tun daga kan uban gayyar Haruna za a fara samun matsala. Mukan ɗauki tsawon lokaci muna hira, har take ƙara faɗa min yadda kowa ke son Ummi a gidan. Abin har mamaki yake bata. Idan ta ga yadda suke mata yanzu, sai ta rinƙa tunanin, anya cikin hayyacinsu suka rinƙa korar mu suna ƙyamar mu, har da son kashe ta? Duk aikin jahilci ne, na faɗa mata. Rabi'a ta ce, ki duba ki ga duk tsaurin Baba Haladu kan zuwa asibiti, sai Haruna ya ɗauki Ummi da hannayensa ya kai wa Inna domin a kai ta ganin likita. Ƙiri-ƙiri ya yi biris da ikirarin da yake yin cewa baya ƙaunar abin da mahaifinsa baya so har abada ba zai aikata ba. Jahilci babu abin da bai haddasawa. Baba Haladu da Haruna sun samu shafewar basira, babu hangen nesa balle su hankalta. Wataƙila kafin lokaci ya ƙure musu za su farka, su nemi tsamo kansu daga cikin duhun jahilci oho. Na ɓalle murfin mota ba tare da jiran direba ya gama tsayawa ba, na fito da hanzari domin isa wajen Hajiyata. Nan na ci karo da kishiyarta da duk tsawon zamana a gidan ban san sunanta ba, don ban tambaya ba. Ta daka min harara tare da faɗin, daɗina da ɗan ƙauye rashin kan gado. Na ja na tsaya cak domin in ƙare mata kallo. Fara ce tas mai matsakaicin tsawo, tana da irin nata kyan, duk da bata kama ƙafar uwar ɗakina a komai ba. Hajiya ta yi mata fintinkau nesa ba kusa ba. Kuruwa ta kur, ki ci kanki ki sha ruwa. Tsiyar jaye-jayen kenan har a ɗauko mayya. Duk da na san ni take zagi, na nuna ni mai ɗa'a ce da tarbiyya. Ko ba komai gidan mijinta ne, ni kuwa 'yar karo ce. Don haka ban yi nauyin baki ba wajen faɗin, Allah ya baki haƙuri, ban lura ba. Kanki na sama ne kike tafiya? Ta katse ni cikin zafi. Gyaran muryar da muka ji ya sa duk muka waiga ɓangaren da mai gidansu ya fito. Nan na yi mutuwar tsaye. Ganin haka ta ci gaba da sakar mini magana, ban tanka ba har ya ƙaraso ya ɗan tsaya gefenmu. Me ke faruwa ne haka? Ya tambaya ba tare da ya ɗaga murya ba. Ta matsa kusa da shi ta karya murya. Wannan maras tarbiyyar ce ta so ture ni, duk a irin kwashe-kwashen matarka. Ya ɗaga mata hannu alamun ta yi shiru ya kalle ni. Wuce ki shige ciki. Na amsa to, cikin sauri na wuce sumi-sumi tamkar ni ce maras gaskiyar. Ina jin ta tana ƙorafin, ban ga ka ɗauki mataki akan abin da na ce maka ta yi min ba. Ban ji amsar da ya bata ba, na shige sashenmu. Ina girgiza kai na takaici. Hajiya na cikin ɗakinta yau da yake ta ɗan tashi ba ta jin daɗi. Na isa dab da gadon da take kwance. Na durƙusa, jikin ne Hajiya ta? Na tambaye ta cike da damuwa. Ta ɗago tana murmushin nan nata na ƙarfin hali. Hutawa kawai nake yi, na ji sauƙin ciwon kan. Na kalle ta cikin rashin yadda. Ni dai ki amince da shawarar Abba, ki ɗan fita ƙasar nan ki samu hutu please. Ta tashi zaune, za ki fara ba? Ban son damuwa. Shi ma Abban ya ishe ni da fitina, ni kuwa ina na ga ƙafar tafiya, ban ga kun samu shiga makarantar nan da kika ƙwallafa wa rai a kai ba.
Nan take na tuna da abin da ya sa ni sauri har ya haddasa min arangama da matar mijinta in ji ta. Cike da murna na shaida mata sakamakon cin interview da aka yi mana na shiga School of Nursing ya fito kuma na ci. Masha Allah, alhamdulillah, ta faɗi tare da rungumo ni. Allah ya sa za ki fara a sa'a, Aminatu. Ubangiji ya sa takun farko kenan na cikar burinki. Allah kar ka ɗauki raina sai na ga Aminatu ta cika burinta. Ƙwalla nan da nan suka ciko min suka fara gangarowa a dalilin addu'o'inta. Duk da nauyin da nake ji nata, ban san lokacin da na kama ta na ƙanƙame ina zub da hawaye ba, tare da faɗin addu'ar majinyaci karɓaɓɓiya ce wajen Allah. Insha Allahu sai kin ga cikar burina, Hajiya ta. Matan na tsaye tunda suka amsa gaisuwarsu suka kuma ji dalilin shigowarsu, Gwaggo Dudu ke gargaɗinsu. Kun ga, ku fita daga gidan nan tun kafin malam ya shigo. Ɗaya daga cikinsu ta kalle ta ta ce, "Tsohuwa, ba kya bari a ɗiga wa jikokinki rigakafin kamuwa da ciwon shan inna?" Shan inna? Iye? Ta mayar. Yarinya, tun kafin a haife ki nake haihuwar yarana sumul, babu aljanar da take kama mini su. Inna kuwa an daɗe da mini sulhu da ita kuma ba na sake. Ina ajiye da ƙwarya da baƙin zanin saƙin da ta ce in adana ƙarƙashin gadona. Gwaggo Habi ta girgiza kai. Ba aljana suke nufi ba, Dudu. Ba kya sauraron tallace-tallacen da ma'aikatan kiwon lafiya ke yi kan rigakafin nan ne na shan inna? Ciwon ɗan sanƙarau da ciwon anta, ke har da wata cuta na ji suna rigakafin ta wai ita tsinkau-tsinkau ga mata masu juna biyu. Gwaggo Dudu ta harare ta. Wa zai ɓata lokacinsa wajen sauraron waɗannan maƙaryatan? Su sun isa su hana inna shanye hannun mutum ko ƙafafu idan an taɓo ta? Mace ta biyu ta gyara tsayuwa. Yauwa inna, ke kan kin fara fahimtar amfanin rigakafi. Ta ukun ta ce, wai sam babu yaro ko ɗaya cikin gidan nan ne wanda za mu ɗiga mishi maganin mu ci gaba? Can Rabi'a ta fito daga ɗaki ɗauke da Ummi. A sannunku da ƙoƙari, ga ‘yata ne kam a ɗiga mata. Ta matsa kusa ta buɗe bakin Ummi. Malamar ta saita magani kenan za ta ɗiga. Baba Haladu ya faɗo cikin gidan a fusace. Ke tsaya, tsaya, me nake shirin gani haka? Alhamdulillahi, in ji Gwaggo Dudu. Ai na ɗauka ba ka cikin unguwa ne, ga shi nan ana shirin ɗiga wa jikanyarka maganin da muke jin an ce yana hana haihuwa. Malama ta tsaida hannunta cak ta tsaya bayani. Baba, duk ƙarya ce mutane ke faɗi. Wane irin hana haihuwa? Yi min shiru kar in kwaɗa miki mari. Baba ya daka mata tsawa. In ba dabara da wayon hana muna hayayyafa da Nasara ya ƙirƙiro ba, da can rigakafin ake yi? Na ce duba da kyau cikin gidana ku faɗa mini guragu nawa kuka gani da za ku kawo min zancen banza. Baba, kuskure ne da rashin fahimta irin taku, in ji Rabi'a. Babu wani hana haihuwa, duk shaci faɗi ne. Baba Haladu ya juya gare ta. Ban yarda a yi wa Ummi ba, in dai ni na haifi ubanta. Rabi'a ta yi dariya. Wallahi baba, in kana irin abubuwan nan, dariya kake bani. Ka bari a nema mata lafiya. Tabbas ta maishe ka mahaukaci, malam, wai dariya kake bata. Gwaggo Dudu ta rura wutar zancen. Gwaggo Habi ta ce, shin tunda sun fara yi mana bayanin amfanin magungunan nan ba mu saurarawa mu ji? In saurari gaibi kike nufi, Habi? Baba ya juyo a hasale ya sake mai da hankalinsa wajen malaman rigakafin. Ku fita ku bar mini gidana tun ban yi fushi ba. Wallahi kun yi sa'an mutanenku, da na sa an yi muku dukan tsiya, ku je ku tambaye shi in ya ji da daɗi. Rabi'a ta sake matsawa kusa da malamar ta ce, ke na baki izini ki ɗiga mata don na san ko ubanta bai hanawa. Ki ƙyale tsohon nan, rikici kawai yake ji. Kafin baba ya yi wani yunƙuri, tuni malama ta ɗiga wa Ummi magani. Rabi'a ta ce, yauwa kin cika aikinki. Malama ta biyu ta cije ta ce, ita kenan ƙaramar yarinya a cikin gidan? Rabi'a ta ce, akwai yaron da uwarshi ke ɓoye sa. Jummai, ki miƙo yaron ki a ɗiga mishi maganin rigakafin polio. Ya ji da abu guda. Sai ga Jummai ta fito da sauri, ashe tana maƙe tana kallon budurin da ake yi. Ita A nata wautan ma wataƙila idan an ɗiga mishi ya warkar mishi da matsalar da ke tattare da shi. Mamaki ya cika su Gwaggo Ladi da shi kanshi Baba Haladu da iya masifar shi bai sa Rabi'a ta karaya ba. Su ma malaman ko a jikinsu. To ga Jummai ma ta kawo nata aljanin yaron. Kai, ke kuwa ya baki kai yaronki asibitin noma a yi mishi aiki a gyara wannan ɓararren bakin nashi ba? Malamin da ta ɗiga mishi magani a baki take bai wa Jummai shawara. Nan da nan Jummai ta zaro idanu. Da gaske kike yi malama, za a iya yi mishi aiki ya warke ba aljani na haifa ba? Wane irin kuma aljani? Malaman suka tara faɗi. Jummai ta nuna su Baba Haladu da yake tsaye kamar an sa igiya an ɗaɗɗaure shi saboda mamakin abin da Rabi'a da Jummai suka aikata a kan idanunsa ba labari ba. Kuma duk wani hargowarsa bai sa sun tsorata ba. Ki kai shi asibiti za a yi mishi magani. Rabi'a ta ce, idan ma ba jahilci ba Jummai, tun da kika ga yadda aka yi wa Ummi aiki ta warke, ai ba kya zauna kina wani ɓoye ɗanki ba. Ko da yake alhakin Ummi ne ke aiki don har da ke kika kira ta aljanar. Yau ga Ummi ta zama son kowa. Shin ba za ku fita min daga cikin gida ba sai na ɗauki tsatstsauran mataki a kanku? Baba Haladu ya faɗi cike da fushi. Baba, mu fa da izinin gwamnati muke aiwatar da aikinmu. Don haka da zaran ka ci mana zarafi muna iya kai ƙararka. Malaman suka jaddada mishi sannan suka sa kai suka fita, yana biye da su yana zazzaga faɗa. Suna fita Rabi'a ta juyo za ta koma ɗaki. Jummai ta tsayar da ita. Don Allah Rabi'a ki taimake ni, ki tambayo min Aminatu inda zan kai yaron nan in samo mishi magani. Ta yi dariyar ƙeta tukunna sannan ta ce, Aminatu na da rana wajen ki Jummai? Ni ba zan dame ta ba, alhali karatu ya yi mata yawa. Na ja dogon numfashi musamman da na kalli tilin littattafan da ke gabana. To ai ba shiga makarantar ba, ba karatun ba, fahimtar karatun da muhimmancin abubuwan da nake koyan su ne kan gaba. Su ne jigon da zai sa in san aikina nan gaba, in kuma gwanance yadda kowa zai yi alfahari da kasancewata ma'aikaciyar jinya. Mai da hankali da sadaukar da kai akan karatuna ya zama tilas a gare ni. Amma duk da haka ban rage komi na al'adar kulawa da buƙatun uwar ɗakina ba. Har takan yi min ƙorafi ta ce, anya Aminatu ana haɗa gudu da susar ɗuwawu? Wa ya yi miki karatun, wa ya kula da hidimomina da na gidan nan? Don Allah ki mai da hankali a karatu, ki bar wa 'yan aiki su yi aikinsu. Sai in yi mata dariya in amsa, ya danganta da wane irin gudu nake yi Hajiyata. Idan na ga zan wahala wajen gudun sai in koma sassarfa yadda ba zai hana mini aiwatar da komi ba. Sai ta gyaɗa kai ta ce, lokacin da za ki gama jarabawar pre-intro ku shiga karatun koyon aikin jinyar gadan-gadan ne yaran nan za su gama karatunsu su dawo Najeriya. Za ki buƙaci mataimaka a lokacin duk iya ƙoƙarinki. Allah ya nuna mana ya sa su gama cikin nasara, addu'ar da nake mata kenan. Alhamdulillahi Humaira ma ta ƙara karatunta. Har an fara zancen wataƙila za a sa ranar aurenta kafin ta tafi bautar ƙasa. Yau na ziyarci gida da biyu ne, na farko in dubo iyayena yadda na saba, in kai musu ɗan alkhairin da ba a rasa ba, wanda nake tanada musu bayan wanda Hajiya kan bani ta ce in kai, don ba ta taɓa bari na na tafi hannu sake ba, sai da wani abun da zan kai ya faranta musu rai. Dalili na biyu domin in ji yadda za mu kwashe da batun amincewar mahaifinmu kan nasarar da Na'ila ta yi na samun gurbin karatun Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo. Na yini a gida tare da 'yan uwana da Ummi, amma ba mu cikin walwala sosai saboda fargabar hukuncin da Baba zai yanke. Duk da mun duƙufa muna faɗa wa Ubangijinmu. Tun da ya lura iyalin nashi na cikin damuwa ya sa kai ya fita gidan ana kiran sallar la'asar. Ya tsaya masallaci ya yi sallah, bayan fitowarsu ya gaisa da maƙwabcinsa a cikin wani irin yanayi da ya sa Baba Cika mamaki, domin duk tsawon shekarun da suka yi matsayin maƙwabta Baba Sani na da rauni wajen sauke haƙƙin maƙwabtaka. Wata rana ko gaishe shi Baba Cika ya yi ba lallai ya amsa ba. In har ya amsa ya tabbata ba cikin daɗin rai ba, sabili da kasancewar shi ɗan boko ne.
Yana aikin gwamnati kuma yaransa kaf maza da mata suna karatun boko. Shi ne fa ya ɗauki karan tsana ya ɗora masa. Gaisuwa sai can ba a kan rasa ba, duk da shi yana ƙoƙarin ganin sauke haƙƙin maƙwabtakan da ya rataya a kansa. Don haka dole ya yi mamakinsa. Shi kanshi ya san ya canza, don haka ya ƙara matsawa kusa da maƙwabcin nashi ya ce, "Don Allah Cika, shawara nake nema a wurinka idan babu damuwa." Baba Cika ya yi murmushi tare da shafa gemunsa da ya sha gyara aka tsaftace shi ya ce, "Masha Allah Malam Sani, mu ƙarasa ƙofar gidanka mu tattauna." Baba Sani ya girgiza kai, "Mu isa zaurenka dai, don ya fi min sirri." Suka ɗunguma suka nufi zauren gidan, inda suka zazzauna bisa tabarma da suka taras shimfiɗe. Baba Cika ya ce, "Malam, bari in kawo maka farau-farau ko?" Baba Sani ya dakatar da shi, "Na gode Cika, babu komai, zauna ka ji batun da ke tafe da ni, wanda ya dame ni kuma." Ya sa hannu ya zaro admission letter na Na'ila ya miƙa masa, ya karɓa yana dubawa. Ya fara sa albarka cikin murna, "Kai masha Allah, na yi murnan ganin wannan takarda malam. Allah ya ba ta sa'ar karatu. O'o, ashe Na'ila lauya za ta zama." Baba Sani ya ajiyar zuciya ya ce, "Ai shi ne na zo in shawarce ka. Shin me kake gani game da karatun bokon nan da yaran nan suka ƙwallafa wa ransu sai sun yi? Duk iya ɓacin raina na nuna musu zan sallame su bai sa sun karaya ba." Ka taho da babban magana malam. Sai dai tsakanina da Allah zan baka shawarar ka haƙura ka ƙyale su su yi karatun. Ka tuna 'ya'ya mata suke fa, ba maza ba Cika. Mace gidan aure aka santa, ba yawo a titi wai tana karatu ba. Baba Cika ya girgiza kai. "Malam, da addinin Islama ya ba da damar a yi karatu, ba a bambance tsakanin mace da namiji ba. Ka tuna muna buƙatar 'ya'yanmu mata a asibitocinmu, makarantunmu da sauran wuraren ayyuka da mukan yi sakaci muka bari 'yan wasu ƙasashe na tahowa suna cinye gajiyar ilimin nan. Bayan haka yanzu baba ina abin sha'awa a ce matarka ko ɗiya ta tafi asibiti haihuwa, babu likita ko ma'aikaciyar jinya mace da za ta kula da ita sai namiji. Ka ga duk laifinmu ne da muke kange 'ya'yanmu mata muna hana su neman ilimi. To kana batun likita mace, ita Na'ila ba an ce karatun nan na alƙalai take son koye ba? To ina mace ina zama alƙali? Bayan ina ji ana faɗin alƙalan nan ba su ajiye komai ba sai ƙarya da cin rashawa ko a ba su cin hanci su danne haƙƙin mai gaskiya. Kai ya Malam Sani, ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Ni ɗin nan shaida ne, na san mata da dama da suka yi fice suna ba da gagarumin gudunmawa ta fannin shari'a a ƙasar nan. Bayan haka karatun mace ba ƙaramin alkhairi ba ne malam. Ko a tarihi ba ka jin labarin Nana Asma'u, uwar Dije ɗiyar Shehu Usman ɗan Fodiyo, cewa malama ce ba har makaranta na koyarwa gare ta ba? Baba Sani ya gyara zama, "Haba Cika, idan ana batun karatu bari haɗa irin uwar Daje da waɗannan 'ya'yan zamanin, ita ai karatun Muhammadiyya ta yi ba irin na zamanin mishon ba." Allah sarki malam, shi ma na zamanin addini bai hana ba, sabili da sai da shi za su iya tallafa wa rayuwarsu da naka idan ka gaza. Kuma na ga ai suna tafiya na Islamiyya, har kwanaki na ji an ce Na'ila ta ciyo gasar haddar Alƙur'ani ko? Baba Sani ya washe baki, "Lallai an yi hakan, ai Na'ila akwai hazaƙa. Batta dai da tsiwa tsiya. Shi ya sa ma na ɗan ɗaga mata ƙafa don na ga ta mai da hankali a karatun Allah ƙwarai. Ko cikin gida kullum ka ganta ɗauke da Alƙur'ani tana tilawa." Ya ƙariƙe dogon bayaninsa cike da alfahari. Baba Cika ya ce, "Alhamdulillahi, tun da ka san haka ban ga dalilin hana su karatu ba. Malam, ni na rasa dalilin da ya sa ka tsani boko har ta shafe mu." Ba za ka gane ba ne Cika, haka na taso da aƙidar nan har muka samu saɓani da ƙanina, yanzu haka ba ma shiri saboda yana min kallon ni jahili ne, ni kuma ina kallon shi maƙaryaci saboda karatun bokon da ya yi. Baba Cika ya tuntsire da dariya. Malam ho, to in tambaye ka mana, don Allah ka taɓa ganin wani aibu a tattare da mu da muka yi karatun boko har muna aikin gwamnati wanda zai sa a ƙyamace mu? Ya ɗaga kai cikin zurfin tunani kafin ya amsa. Nan kusa-kusa dai babu bisa haƙiƙani, sai dai wanda ka dasa wa zuciyarka ko malam?
To ni dai yanzu ina baka shawarar da duk mai ƙaunarka zai baka. Ka haƙura ka amince su yi karatun don Allah. Ya sake ɗaukan dogon lokaci yana nazarin maganganun da suka yi cikin zuciyarsa, sannan ya numfasa ya ce, to zan bi shawararka, musamman da na sa ido ban ga wani abun asha da yarana ke aikatawa ba don suna tafiya makaranta, saɓanin yadda Haladu ya faɗa min cewa duk yarinyar da ke zuwa makaranta lalacewa za ta yi. Asha, wannan batu babu gaskiya cikinsa. Ɓata gari ne ke faɗin haka. Idan kana neman yarinyarka ta lalace malam, ɗora mata talla ka ga ƙaryar rashin kunya da lalacewa. O, haka abin yake? Haladu ya sa ni ƙara tsanar karatun su Amina, har na cire ta daga makarantar na yi mata aure, mijin ya sako min ita bayan sun taho sun yi min rashin mutunci har cikin gidana. Baba Cika ya ce, sai haƙuri tsakaninku da Malam Haladu, babu mai shiga. Ni dai ka ji shawara na, kana iya tafiya wajen wasu da ka amincewa ka ji tasu. A'a wallahi, wanda na ji daga gare ka ya ishe ni, na kuma gode da taimakon da ka yi min. Babu komai, menene amfanin zaman tare? Akwai zumunci mai ƙarfi tsakaninmu wanda ko lahira kana iya ba da shaida ta yi tasiri a kaina matsayinka na maƙwabcina. Baba Sani ya jinjina, wato dai al'amarin maƙwabtaka babba ne. To don Allah ka yafe min abubuwan da na yi maka. Komai ya wuce malam, ka san an ce rashin sani ya fi dare duhu, ni ma ka yafe min, mu ci gaba da zaman lafiya tare da baiwa juna haƙƙoƙin da Allah ya rataya a kanmu. Baba Sani ya miƙe tsaye, bari in je in same su don na san suna can cikinsu ya ɗuri ruwa. Ya kariƙe yana dariya. Halinka suka sani suke tsoro ai malam. Baba Cika ya miƙe tare da zura hannu cikin aljihu ya fito da 2,000 ya miƙa wa Baba Sani. Amshi malam, ka ƙara cefane. Ya girgiza kai. A yi haka malam? Ah, na gode, ba zan karɓa ba gaskiya. Baba Cika ya tura mishi a hannu. Albashi ne aka biya mu ɗazun nan, amshi ka sa albarka. Baba Sani ya amshi kuɗin cike da jin nauyi ya ce, na gode, na gode da alkhairi da kai min, Allah ya biya ka. Ni ma na gode da ka nemi shawarata malam. Allah ya ba yaran nan sa'a karatunsu. Amin amin, Baba Sani ya amsa cike da murna. Ya nufi wani shago da ake sayar da kayan masarufi. Ko me zai sayo a can? Ƙarfe 5 daidai na la'asar, Faruk ya tsaya da motarsa a ƙofar gidan surukinsa, ya waiga inda Ubaida ke zaune. Ya ce, ki gaida min mutanen gidan, sai na dawo ɗaukar ki. Zan shigo mu gaisa da su inna. Ta ɓalle murfin motar ta fito ta ce, ba damuwa, Allah ya sa mu kai lafiya. Zai juya kan motar kenan ya hango Baba Sani. Ya doso gida, nan da nan ya gyara fakin ya fito da hanzari domin ya kwashi gaisuwa. Ubaida ma ta fasa shiga ciki suka tsaya jiransa. Yana isowa Faruk ya durƙusa, barka da yammaci baba. Baba Sani ya miƙa mishi hannu, yanzu kuke tafe? Ina yini baba? Ubaida ta gaida mahaifinta. Cikin ladabi ya amsa sannan ya kalli mijinta. Na yi farin cikin zuwanka Faruk domin ina son ganinka. Ubaida da mijinta suka kalli juna cikin fargaba. Ina iya tafiya in dawo ko yanzu kake son ganina baba? Faruk ya tambaya a hankali. Eh to, idan babu damuwa ka ɗan tsahirta ka shigo ciki yanzu, in kuma kana sauri ka je ka dawo tukunna. Ya yi saurin girgiza kai. Ba wani uzuri gare ni yanzu ba, zan iya tsayawa in saurare ka. To mu shiga daga ciki. Ubaida ta shiga gaba tana rankaɗa sallama cikin gidan. Tun kafin su shigo, ni ce na fara amsawa ina faɗin oyoyo ya Ubaida. Da yammacin nan kike tafe? Sallamar baba da ya Faruk ya hana ta amsawa. Hakan ya sa na yi saurin juyawa cikin ɗaki na fito da tabarma na shimfiɗa a ƙofar ɗakin inna. Na rusuna na gaishe shi kafin in sake komawa ɗakin wajen ‘yar uwata. Na ji tana tambayar inna, ita wannan lafiya take na ga babu fara'a? Ta nuna La'ila yayin da ta ɗauki Ummi ta ce, barakallahu masha Allah, inna Ummi ta samu lafiya, mun gode wa Allah. Inna ta amsa gaisuwarta tukunna sannan ta dubi Na'ila da ke naɗe a gefen katifa tana jin zazzaɓi ya lulluɓe ta. Ta ce, masassara ce amma na san duk fargaban malam ke damunta. Ni ma na gaskata. Ai ko ni nan ba na cikin nutsuwa wallahi. Kin san tun da Baba ya ga admission letter ɗin Na'ila ya amsa ya fita waje da ita, bai ƙara cewa kowa komi ba yau kwanaki 2 da suka wuce. Ai na faɗa muku ku sanya wa zuciyarku salama da haƙuri kan batun karatun nan. Inna Saratu, fito ku gaisa da Faruku, har zai juya na tsayar da shi. Da sauri ta sanya hijabinta ta leƙa suka gaisa cikin girmamawa juna. Yaya Faruk, ya iyalin, ya aikin? Ni ma na ƙara wata gaisuwar. Kafin in ajiye faranti mai ɗauke da gorunan kunun aya da lemon zoɓo a gabansa. Ya ɗago kai yana murmushi, na gode nurse. Ina ita wannan lauyar ce? Na jinjina kai ina dariya, ka ji Yaya Faruk da tsokana, daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi. Yanzu muka tsoma hannu a karatun. Ke Na'ila, ba ku fitowa ku gaisa? Na kariƙe da ɗaga muryata. Muna tafe kan isa ai Aminatu, wuyan aiki ba a fara ba. Insha Allah nan da 'yan shekaru za ki amsa sunan da na kira ki da shi. Ina 'yata? Na'ila ta fito da ƙyar ɗauke da Ummi. Ya miƙa hannu ya amshe ta yana ɗan barka. Alhamdulillah, Ummi ta samu. Ubaida, Allah ya ƙara lafiya. Ya Ubaida ta amsa, amin da abin da lafiya za ta ci. Gami da 'yan kuɗi. Ke dai ba kya gajiya da shiririta. In dai ka samu lafiya ai ka samu lasisin tashi ka nemi 'yan silalla komai wuya. Wai Na'ila, menene matsalarki? Zo ki faɗa min. Baba ya bi mu da kallo tukunna sannan ya buɗe baki ya ce, ƙyale ta Faruk, babu wani masassara da ke damunta. Duk batun tafiya makarantar ne take yi wa wannan jidalin. A'a, Malam ya ɗago al'amarin ashe, sai dai kuwa ciwo ya kashe ki, cewar Inna. Baba ya gyara murya, ba za ta mutu ba sai kwananta sun ƙare Saratu, kuma duk ku zo ku zauna, ina son magana da ku. Nan da nan kowaccenmu ta nemi wurin tsugunnawa. Gwiwa ba ƙwari duk da addu'o'in da muka rinƙa karantawa. Sanin halin mahaifinmu da aƙidarsa kan ilimi ba a ɓoye yake. Allah ya sa kar ya san da halinsa na zage-zage gaban surukin da yake ganin girma da muhimmancinsa duk rintsi. Inna Amina da Na'ila kowacce ta kalle shi a tsorace. Na san na hana maganar karatun boko cikin gidan nan, har na ɗauki alƙawarin babu mai yi cikinku. Amma ku da uwarku kuka jajirce, iya faɗa da nuna ɓacin raina bai sa kun daina ba. A kullum ina kwana da tashi da baƙin cikin cewa yau ‘ya'yana mata ne ke jeren zuwa makarantar boko, kuma ni Sani na yi duk yadda zan yi in hana, abu ya ci tura. Baƙin cikina ya fara ƙarewa da na aurar da Amina ga wancan maciyi amanar. Dawowarta gida kuma ya sa damuwata ta ƙaru, saboda bayan gama alhinin sako min ‘yata da ɗan aminina ya yi, na fara nazarin wasu aƙidojin da na ɗauka waɗanda can ɗauri na kama na riƙe su gam tamkar na riƙe addinina. Amma yawan sauraron rediyon da nake yi ya fara tasiri gare ni. Sa'an nan nasihohinku da kuke yi min ya sa na soma tunanin me zai hana in haƙure in ba ‘ya'yana da kuka dage, musamman da na ƙara samun bayani da ƙwarin gwiwa kan muhimmancin ilimin ‘ya'ya mata. Bai kai aya ba Na'ila ta daka tsalle ta rarrafo ta faɗa jikin Baba tana kuka tana dariya gaba ɗaya tana faɗin, da gaske Baba ka amince zan yi karatu, ka yarjewa ya Amina ma? Sakanni Na'ila, kar ki ƙarasa ni, in ji Baba cikin jin daɗi. Kuma da kike neman gaskatawa, tun yaushe ne kuke zuwa makarantar ba da izini na ba?
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.